NNPP! NNPP! Sabuwar Najeriya! Sabuwar Najeriya! Kwankwasiya! Kwankwasiya! Allah ya sa mu ci gaba da riƙe amana. Muna so mu yi kira ga waɗannan mutane cewa a daina wannan abin da ake yi, saboda mun zo wannan guri ne domin mu ga al'umma. Guri ne na farin ciki da kwanciyar hankali, a yi haƙuri a daina wannan. Kuma muna kira ga jami'an tsaro su ɗau mataki a daina wannan. Muna so mu gode muku mutanen ƙaramar hukuma, muna so mu gaya muku mun zo wannan ƙaramar hukuma ne domin na ɗaya ne muku godiya bisa irin alƙawarruka da jajircewa da addu'o'i da kuka dinga mana. Muna ƙara gode muku saboda irin kulawa da fahimtar da al'ummar ƙaramar hukumar Kura kun fito ɗanku da kwarkwata kun zaɓe mu, kun zaɓi jam'iyyar NNPP baki ɗaya. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu ƙara tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda wannan gwamnati taku tana nan daram daram kuma za ta ci gaba da yi muku ayyuka na alkhairi. Idan ba za ku manta ba, akwai alƙawarruka da dama wanda muka yi muku. Mun cika wasu, muna kan yin wasu, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da yin sauran. Musamman abubuwa da suka shafi harkar iliminku, da abubuwa da suka shafi kiwon lafiya, musamman mata da ƙananan yara, da abubuwa da suka shafi shama muku sana'o'i mazanku da matanku in Allah ya yarda, da abubuwan harkar noma wanda an san ƙaramar hukuma ta Kura akan harkar noma. Haka zalika ayyuka da suka shafi walwalar jama'a, tun da na shigo nake ganin ana nuna min a ci gaba da aikin kilomita 5-5. Wannan aikin kilomita 5-5 muna tabbatar muku da shi cikin 'yan satin nan masu zuwa za a ba ma kilomita 5-5 ba, a fitilu na kan titi da muka yi alƙawari. Muna so wannan ƙaramar hukuma ta Kura tun daga nan ta haɗe da Kano a matsayin birni mai albarka. Saboda damuwa da muka yi da ku, musamman matasa, shi yasa muka gina muku wannan makaranta ta koyon karatun na'ura ƙwaƙwalwa kwamfuta. Wannan makaranta kuna gani tun da muka tafi shekara 8 wannan mutane suka rufe wannan makaranta, suka lalata ta, suka fara sai da fili a ciki. Ina mai alfaharin gaya muku wannan makaranta mun dawo da ita, matasan ku za su ci gaba da karatu a cikin Allah. Muna gaya muku hatta filaye da aka kwashe aka yi gidaje a ciki, mun kwato muku waɗannan gidaje suna nan za a mulki. Muna gaya muku ko wucewa da muka yi mun ga irin lalacewa da ta yi. A yau ɗin nan muka ba da dama 'yan kwangila su zo su gyara wannan makaranta ta informatics. Matasa waɗanda suke da sha'awar yin sana'o'i, mun yi muku shiri in Allah ya yarda. Akwai harkar ruwa, kowa ya san ƙaramar hukumar Kura Akwai albarkar ruwa a ƙasa, saboda haka za mu ci gaba da yadda za a yi a sama muku ruwa in Allah ya yarda ingantaccen ruwa. Haka kuma masu noman rani, muna nan muna yi muku shirin Allah ya yarda. Kuna ganin mun yi muku alkawari, musamman iyayen kuku matasa, cewa waɗanda suka yi ritaya suke neman kuɗin fansho shekara da shekaru ba a biya su ba, zuwan mu mun biya mutane kuɗin fansho, alhamdulillah. Ɗalibai da muka ɗiba muka kai ƙasashen waje, har da ‘yan uwanku, yayyunku, ƙannanku, iyayenku a cikin wannan abu da muka yi. Ina so mu yi amfani da wannan dama mu ƙara roƙonku, yadda kuka fito ƙwanku da kwarkwata a wancan lokaci, kuka zaɓe mu, kuka nuna mana yadda, kuma har lokacin da kotun ƙoli ta yanke hukunci ta bamu, kun kasance a cikin masu mana addu'o'i, kuma alhamdulillahi rabbil alamin, addu'o'in ku sun ci, Allah ya karɓi addu'o'in ku cikin ikonsa. A yau mu ne dai muna nan daram dam in Allah ya yarda a wannan yankin. Na biyu shi ne, mun zo mu gaya muku waɗancan azzalumai wanda suka su ne ɓarayin ƙuri'u, mu ba mu ne ɓarayin ƙuri'u ba. Kun ji da suka ce an kwashe mana ƙuri'u 165,000, wai suna cewa wai bogi. To cikin ikon Allah, kotun ƙoli ta ce ƙarya suke yi, ƙuri'unku ingantattu ne, kuma an dawo muku da ƙuri'unku cap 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 cikin ikon Allah. Amma sai suka je suka ce ɗan majalisar jiha wanda aka zaɓa kuka yarda da shi, wai sai an sake zaɓe a wasu akwatuna wanda suka ce ba a yarda da su ba. To abin da muke faɗa, mu ba ma tsoron sake zaɓe, domin mun san al'ummar ƙaramar hukumar Kura na Abba Gida Gida ne, na Honorable Zakariya ne, na Kwankwasiyya ne. Kuma mun sani in Allah ya yarda, in za su fito a sake zaɓe sau 1000, in Allah ya yarda, ku ne dai, ku ne dai, ku ne dai, ku ne. Saboda haka a yau mun zo mu ƙara roƙonku cewa irin wannan amana, irin wannan aƙida da kuke da ita, wanda gashi a yanzu ma a yau za a sake zaɓe ne a akwatuna 14. Amma abin da muke gani a yau, alhamdulillahi rabbil alamin, za mu ce kusan kamar yadda aka zo zaɓe, babban zaɓe na 2023, yau ma haka muke gani. Saboda haka akwatunan nan guda 14 zan miƙa wa mataimakin gwamnan ku wannan abun magana, zai karanta muku waɗannan akwatuna guda 14 da mazaɓinsu. Abin da muke so shi ne duk waɗanda suka san suna da ƙuri'a a wannan akwatuna, to su je ranar Asabar za a yi zaɓe ran 3 ga wata, su tabbatar sun kaɗa wa jam'iyyar mu mai albarka, kuma sun kaɗa wa wannan ɗan taliki, ɗan majalisar jiha, Honorable Zakariya ƙuri'a.
Majalisa suke tare da kakakin majalisa suke bujuro da abubuwa na alkhairi. Muna da kwaɗayin Allah ya dawo mana da shi domin ya ci gaba da yi muku ayyuka na alheri. Kuma muna tabbatar muku za mu haɗa kai da shi kamar yadda muke haɗa kai da sauran 'yan majalisu domin mu yi muku aiki. Muna gode muku ƙwarai da gaske yadda kuka zo wannan guri lafiya, aka yi taro cikin annashuwa. Muna gode muku da wannan abubuwa. Muna fata Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunanmu, Allah ya ƙara ba ku lafiya, Allah ya ba mu ikon ci gaba da yi muku ayyuka na alkhairi. Muna tabbatar muku kuma da cewa wannan dan taliki ba zai ba ku kunya ba in Allah ya yarda. Da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama nake so mu gabatar muku da wannan ɗan taliki Honorable Zakariya. Kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode wa ɗan majalisar tarayya. Tun da ya zo ya za a yi muku haƙuri, za mu yi magana, ya kamata to zan masa magana. Idan ba ku, babu wani mafita. Abin da kuke so shi muke so. Saboda haka in akwai kuskure, za mu dawo da mutum hanya domin ya muku abin da kuke so. NNPP. Ina so zan miƙa wannan abin magana, ku saurara ku ji mazaɓu da akwatuna, ba komai za mu yi insha Allah, kar ku damu. NNPP. To, na gode, saurara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. NNPP. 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 Sabuwar Najeriya. Sabuwar Najeriya. Jajirtaccen jagora. Jajirtaccen jagora. Jajirtaccen jagora. Kano! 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 Wani Abba! Wani Abba! Wani Abba! Wani Abba! Wani Abba! Wani Abba!
Kamar yadda mai girma gwamna ya ba da umarni, ga jerin yawan akwatunan da za a yi zaɓe a Kura. Ku ɗan saurara, ku ɗan saurara, ku saurara. Ga jerin akwatuna, kowa ya saurara. Akwatunan da za a yi zaɓe a ƙaramar hukumar Kura. A Kura akwai mazaɓa ta Ƙurunsumau, akwai akwatin Auzunawa 009, akwai akwatin Tafasa 018, akwai akwatin Makera Farfaru 003, akwai akwatin Tafasa again 011. Tafasa again.
Akwai Dandali Kuku, 014. Akwai mazaɓar Kosawa, akwai Fagen Malu, 004, Fagen Malu, akwai Arewa, 007. Akwai Kosawa, 014. Akwai Kosawa Gudau, 015. Akwai Unguwar Sarki, 017. Akwai Imawa Kudu, 008. Akwai mazaɓar Dukawa, mazaɓar Dukawa akwai akwati a Cediya, 002. Akwai Kuroma, 003. Wannan su ne akwatuna 14 a cikin mazaɓu guda huɗu a ƙaramar hukumar Kura. Wannan akwatuna akwatuna ne na rinto na 'yan taɓare sun can za ta ɓarewa. In Allah ya yarda, ranar 3 ga wata na biyu na wannan shekara ta 2024, ɗan majalisa Honorable Zakariya zai koma kan kujerarsa daram daram daƙam. Da girma gwamna, wannan su ne akwatuna da mazaɓun da